Wani likitan mata daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya samu kyautar Nobel ta zaman lafiya ta bana. Dr. Denis Mukwege ya shafe shekaru 20 yana taimakawa matan da aka yi wa fyaɗe a ƙasarsa mai fama da yaƙi. Ya samu kyautar ce tare da wata mata 'yar Yazidi, Nadia Murad, wadda mayaƙan IS suka yi wa fyaɗe tare da gana mata azaba. Daga bisani kuma ta zama mai fafutukar kare hakkin 'yan Yazidin. Gadi rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Murna da farin ciki kenan yau da safe a gaban asibitin da Dr. Denis Mukwege ke yin tiyata, bayan an sanar da cewa ya lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya ta bana.
Wannan kyauta tana da ma'ana sosai, wato duniya ta soma sauraron mata da kuma sanin irin matsalolin da suke fuskanta. Ba wai kuma kawai a fahimci matsalolin ba, ya kamata su san cewa ba daidai ba ne ka aikata mugun laifi a kan wani.
Dr. Mukwege zai raba kyautar ce da Nadia Murad, wata 'yar Yazidi daga Iraki wadda mayaƙan IS suka azabtar da ita tare da yi mata fyaɗe. Daga baya ta zama kan gaba a kamfen ɗin 'yantar da al'ummar Yazidin. Dr. Mukwege ne mutumin da ya fi ƙwarewa a duniya wajen yi wa matan da aka yi taiwa fyaɗe tiyata. Shekaru 20 da suka wuce ne ya kafa asibitin Panzi a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai fama da yaƙi. Shi da ma'aikatansa sun kwashe shekara da shekaru suna taimakawa dubban waɗanda aka yi wa fyaɗe. In ji wannan matar tana taya Dr. Mukwege murna saboda a kullum yana taimakon su. Ta ce a da ba a karɓar sa asibiti kuma ba kowa ne ke son taka rawa wajen kawo zaman lafiya ba.
Ya yi min magani yayin da na zo nan ina fama da ciwon yoyon hitsari. Shi kamar mahaifina ne. Na haifi yaro guda. Shi ya biya masa kuɗin makaranta. A yanzu kuma yana shirin shiga jami'a.
Dr. Mukwege ya sadaukar da kyautar Nobel ɗin ga dukkan matan da aka yi wa fyaɗe. Duk da cewa watakila shi ba sananne ne ba sosai kamar sauran waɗanda suka lashe kyautar a baya, mata da 'yan matan da yake kulawa da su za su daɗe ba su manta da shi ba.
To nan gaba a cikin shirin za ku ga yadda matsalar fyaɗen take a Najeriya. Za ku iya samun wasu bayanan akan labarin na kyautar ta Nobel da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata kotu a Rwanda ta ba da umarnin a ba da belin wata mata mai sukar lamirin shugaban ƙasar Paul Kagame, wadda kuma aka hana tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa a bara. An kama Diane Rwigara da mahaifiyarta ne a cikin watan Satumba. Ana tuhumar su da zamba da kuma tunzura jama'a don su yi bore. Tun lokacin ne ake ɗaure da ita, wato take ɗaure a kurkuku. Gwamnatin Somaliya ta hana wani tsohon kumandan ƙungiyar Al-Shabaab yin takara. Mukhtar Robow yana son tsayawa takara ne na shugaban jihar Kudu maso yamma a zaɓen ƙananan hukumomin da za a yi a watan gobe. A 2012 ne ya fice daga cikin ƙungiyar ta Al-Shabaab, amma gwamnati ta ce har yanzu takunkumin da ƙasashen duniya suka saka wa ƙungiyar yana aiki a kansa. 'Yan sandan Faransa na bincike akan ɓacewar shugaban hukumar 'yan sanda ta duniya Interpol. 'Yan sandan sun ce sun tabbatar cewa Meng Hongwei, wanda ɗan ƙasar China ne, ya hau jirgin sama domin zuwa China a watan jiya. Mai ɗakinsa ta ce tun daga lokacin bata ji ɗuriyarsa ba. A Najeriya, ko da yake babu ƙididdiga akan yawan fyaɗen da ake aikatawa, wasu alƙaluma sun nuna cewa akalla mutane 20 ne ake cin zarafinsu a duk wata a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar, kuma galibinsu yara ne. Kiyasi dai ya nuna cewa matsalar na daɗa ƙaruwa, musamman ma a jihohin arewacin Najeriya, lamarin da ya sa aka kafa wasu cibiyoyi don tallafawa waɗanda abin ya shafa. To Fauziya Kabiru Tukur ta duba mana wannan batu, ga kuma rahotonta.
A haka dai, kamar komai na tafiya daidai, jama'a na harkokinsu na yau da kullum. Sai dai a cikin unguwanni irin waɗannan, matsaloli na nan maƙil. Iyaye da dama na rayuwa cikin fargabar kada 'ya'yansu su faɗa hannun masu fyaɗe. Wannan mahaifin wata yarinya ne mai shekara 9 da wani da ke haya a unguwarsu ya yi wa fyaɗe.
Sai ga yara sun zo sun kawo min yarinya ta, ta zo tana kuka. Na ce mata ta zo, ta taho tana kuka jikinta na rawa. Na ce me ya faru? Ta ce min wani ne ya kama ta ya sa ta a ɗaki ya cire mata wando ya danne ta. Na ce subhanallahi. Yana ina? Kin san shi? Ta ce bata san shi ba.
'Yar wannan mutumin ta rayu bayan da aka ci zarafinta.
Amma wata yarinyar kuwa rayuwarta ta ƙare ne bayan an yi mata fyaɗen.
Wannan wata rijiya ce da aka tsinci gawar wata yarinya 'yar shekara 8 da aka jefa ta a ciki bayan an yi mata fyaɗe. A lokacin gidan yana kango, sai dai tun bayan nan an gyara gidan kuma mutane sun shiga ciki.
Iyaye da dama ne ke kwana su tashi da takaicin abin da ya faru da 'ya'yansu. Hatta iyayen al'umma ma na kokawa da yadda matsalar fyaɗe ta zama tamkar wutar daji a jihar Kaduna.
Akwai yawa ƙwarai da gaske. 'Yan kwanakin nan abin ya ƙazanta ƙwarai da gaske. Yanzu abin ba wai 'ya'ya mata kawai ake ma fyaɗe ba, har da 'ya'ya maza ƙanana.
A baya dai babu wasu ƙwararan dokoki na hukunta wanda aka samu da laifin fyaɗe. To amma a yanzu gwamnatin jihar na cewa ta ɗauki matakin ba sani ba sabo kan duk wanda aka samu da laifi.
Da in aka yi fyaɗe za ki ga cewa in an kai mutum kotu ma ɗan kuɗi ƙalilan ake badawa, ko kuma aka kai mutum ma gidan yari sai ki ga ba zai daɗe ba kawai sai ya fito. To amma wannan karan dokar ta tanadi cewa duk wanda aka kama aka hukunta shi ɗaurin rai da rai ne.
To sai dai wannan hukunci zai yi aiki ne kaɗai bayan 'yan sanda sun yi bincike gamsasshe da samun hujjoji kan wanda ake zargi. Amma ana zargin 'yan sandan da kawo cikas dangane da gurfanar da waɗanda ake zargi, ko da yake suna cewa iyaye ne ke hana su gudanar da bincike saboda gudun kyama.
Wasu lokuta ma idan mun yi tsaye muna so mu kwato ma su waɗanda aka cuta haƙƙi, za ki ga a lokacin ma muke baƙin jini. Su iyayen za su ce ba mu kyauta musu ba, suna so a haɗa da mu mu tona asirin wato 'yan uwansu.
Hukunta wanda ya fyaɗe dai ba zai taɓa gusar da baƙin ciki da fargabar da waɗanda aka yi wa fyaɗe suka samu kansu a ciki ba. Mai yiwuwa hakan ce ta sa aka kafa cibiyar kwantar da hankalin waɗanda aka yi wa fyaɗe da ba su shawarwari.
Abin da muke yi a nan, muna kula da waɗanda aka ci zarafinsu domin mu taimake su su sake su dawo da rayuwansu yadda yake kafin a ci zarafinsu.
Zai yi wuya a yanzu a iya tantance tasirin da cibiyar da dokar kare haƙƙin yaran ke yi. Alal aƙalli su share wa waɗanda aka ci wa zarafi hawaye ko kuma su taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar fyaɗe. Fauziya Kabir Tukur, BBC Hausa daga Kaduna a Najeriya.